Wa alaikum salam, Abba.
An Hajjaju.
Sannu da zuwa. Sannu. Ah, kaman ka san ina jiran ka, ina son ganin ka, Abba.
Na wuni.
Lafiya lau, ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
To, ya iyalin?
Lafiya, alhamdulillah.
Kwana Kuna nan ƙalau?
Alhamdulillah. Lafiya lau, Hajiya.
Kaman ka san ina son ganin ka, Abba.
Wallahi.
Sannu, to ka ɗan zauna man.
To, Hajiya.
Sannu, Abba.
Bismillah, yawwa Hajiya.
Abba.
An Hajiya.
Wa me yake damun ka ne kwana biyu?
To.
Shiru.
Hajiya, Hajiya, ga munan dai, Hajiya. Tunanin mu kuma yaran nan nake, Hajiya. Yanzu mun zo da shinkafan nan, an ƙwace a bodan nan, an rufe boda. Ni yanzu tunanin makoma yaran nan nake. Ga karatun su ban sanya za su yi ba. Wa zai ɗauki nauyin karatun su shine ni ban sani ba. Mun bi hukuncin da gwamnati ta yi, mun yadda mun daina ɗauko shinkafan nan tunda an rufe bodan nan, amma tunanin makoma yaran nan karatun su nake, Hajiya. Wallahi shine abin tunani na, Hajiya.
To Abba, yanzu ya zame?
To shine nake tunani, Hajiya.
Yanzu in ka sa wani abun a ranka duk ka damu, ka rame, duk ka lalace, kai kaɗai ne fa ɗan autan mu fa. Abba, Abba, yanzu da Hajiya tana nan, ita za ka kai wa wannan kuka ta share man hawaye. Yanzu da iya tana nan, da ita za ka kai wa wannan matsalar. Yanzu kuma ni ba ni da ƙarfin da za ka zan share ma wannan hawayen.
Salamu alaikum. Ke na ta ƙarar jirgi na hankali na ya kwanta. Kuka me ake a gidan nawa? Ye? Menene?
Abu ne zo ta tashi matsala.
Ta Allah ku gaya. Abu menene? In ita ba za ta gaya abu ba, kai ka gaya abu.
Matsalar yara ne, yaya.
To ya mutuwa suka yi?
A makaranta ba kuɗin makaranta, gashi aiki ya tsaya, yaya, ba aiki.
To shine kike kuka? Wallahi ba ki daina kukan nan ba ni ma yi zan.
Ai dole ne kuka, ai dole ne.
Allah ya yi wa ki daina kukan nan, kin san. In ba za ta gaya ba, ba gaya ba. Ni ma kukan nake yi. Kin san ina ƙaunarki.
Akan yara ne, kan kuɗin makaranta. Yanzu ba yanda zai biya yara kuɗin makaranta.
To akan wannan ne ake kuka?
A kansa ne Shine yaya.
To Allah ya rufa muku asiri. Kan mu tona wa kanmu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zababben gwamnanmu na jihar Kano, ya cece mu daga wannan kangi. Rabon da a cece mu irin wannan ceto tun zamanin su Sardauna. Ku kasa kunnen ku, ku sha labari. Wannan ba tatsuniya ba ce, ni ga ne na gani da ido na. Bana ilimi a jihar Kano ya zama kyauta. Kai ba ma ɓangaren ilimin boko ba, har da na Muhammadiyya. Almajirai duk an ce a tarkata su ga baki ɗaya, kowa ya koma makarantarsa ta ƙauye, kowa ya karatu a ƙauyensu. Tsangaya malaman nan namu na gargajiya duk an mai da su tsangaya. Albishirin kamalan Abba, gwamna bana ya ce shi da yara a makaranta kyauta ne. Ilimi ba ruwanka da siyan littafi, ba ruwanka da siyan biro, ba ruwanka da siyan rufar kati, tun daga firamare har sakandare komai kyauta ne. Hatta abincin da yara za su ci, ba ruwanka da yara wai sun fito break su ci abinci a gida, a makaranta za a yi musu. Tuni gwamnatin jihar Kano ta ɗau wannan kudura ta aniya. To saboda haka kuka sai dai mi na daɗi. In ma da Allah wallahi in za ki kuka ki na daɗi, daɗi ya mana yawa. Eh, gwamna ya zama gatanmu.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi. Ni dan haka ba wani gwani na sai Dr.
Gaskiya ne.
Abdullahi Umar Ganduje.
Gaskiya ne.
Ƙara rangadawa kin yi ta saura ta gwaggo ƙara. Saura ta ES. Ƙara rangada rangada. Aha. Kalli hanyar science and technical. Kalli ƙara rangada buɗa. Godiya ga ES wanda ya kai mu wannan matsayi, yau ilimi kyauta ne a jihar Kano.